Manzo Allah kuma ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa babu laifi abin da mutum zai faɗa ba na gaskiya ba a waɗannan wuraren guda uku ba a rubuta masa zunubi. Abu na farko, abin da mutum zai faɗa a wajen yaƙi, sai ka yi ƙarya a wajen yaƙi, babu laifi. Abokanan adawa sun kama ka, suna son su bincika sirrin ku, su ji ko nawa ne. Adadin ku bai wuce 500 ba, sai ka ce kaf, ai yawan mu yana da yawa. Ai gaskiya ina jin sojoji mayaka da muke da su za su wajen 15,000. 15,000? Sai ai ina jin wannan ma dai karaman lamba na bayar ki, kila inda za a tsaya a kididdige abin zai fi haka yawa. To ka jefa tsoro a cikin zukatan, da jefa tsoron nan a cikin zukatan sun riga sun shiga uku. To dan kai ƙarya irin wannan ba kai laifi ba, dan manzo Allah ya ce al-harbu kuda, yaki dan yaudara ne. Waye fi yaudara shine galibi ke cin nasara a yaki, ko da ko yana da ƙaramin ƙarfi. Amma ko mun ƙarfin ka, in baka da dabara, baka da makircin yaki, baka da dabarun yaki, ba za ka iya cin nasara ba. Ina jin sojoji sun san wannan, yaki dan yaudara ne, kuma da safe ake kama fara. Shi yasa manzo Allah ke yin tauriya sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, idan mutum yayi ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, suna gaba da juna ba a ga musu, sai ka je gidan ɗayan ka gaishe shi, ka ce yanzu yanzu nan fa daga wajen wani nake, wallahi yana jin takaicin abin da ya shiga tsakanin ku, yana fatan ina ma za ku samu sulhu tsakanin ƙarshe ma dai ya ce in gaishe ka. Gaishe ka na ambaci wani abin da na sani na alheri game da kai a gaban su, yayi taimaka addu'a alheri, gashi ma baka. To sai ka ji mutum ya zubar da makamansa. Haka ne? Eh, haka ne. To shi kenan, tunda yana son a sasanta, ya fi zaɗa da girman kai, wai wato shi baya so a sasanta, irin ba dama ne wancan da ya fara ne. Eh, to shi kenan, idan ka je ka ga yadda shi kuma kila ma iya haɗuwa, sai ka je wurin wancan sai ka ce ai wani ne ya aiko ni, kaga ba shi ya aiko ka ba, amma ya halatta yayin da za su haɗu da juna bayan ka shirya wa kowanne zance, kowanne ya taho ne da cewa ai wani ne ya fara neman, ba ni ne na fara neman sulhu ba. To sai a haɗu, shi kenan, babu laifi. In kai ƙarya irin wannan babu, manzo Allah ce ba kai ƙarya ba. Na uku, idan miji yawa mata ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai wahala ta yi da akwai lokacin da sai ka yar ƙarya yar kankanuwa, sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane, in ta gane ko ba za ta ga mutunci. Haka za ka yi sun ma'amalu sun makafa. Ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko ya ya yi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata. Shi ne wani ke cewa innal uyuna allati fi ainiha uwaru qatallana uwaru qatallana thumma la yu'yina qatlana yasra'na dhullubbi hatta la haraka bihi wa hunna as'afu khalqillahi insana. Yace kaga duk idan da ya haɗa launi guda biyu, ga fari ga baki ga kuma wata gira, sukan kashe mu ba tare da mun san sun kashe mu ba, su soke mu da tsinin ido ba da tsonan mashi ba, su yi mana illa a zuci. Sukan kayar da mutumin da yake mai dabara har ka ga baya iya motsi, bayan su suka fi kowa rauni. Mu'jizar ya mace ɗin duk mai mace biyu ko yaya, wallahi ko da niyya ko ba da niyya ba, wata rana sai yayi ƙarya. Manzo Allah ya ce an yafe maka, babu kuma laifi. Dai ya zanto za ka yi ne dan ka sulhunta tsakanin ka gyara zaman da ke tsakanin ku, ka sulhunta tsakanin su, babu laifi. Amma ya zanto ƙarya ƙarya kullum ita ce ɗabi'ar ka, to wannan shine abin da babu so, dan kar mutum ya faɗaɗa nassin manzon Allah saboda inda ya kamata ya je. To kaga nan gurin a cikin akwai ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, manzon Allah ce babu laifi sallallahu alaihi wasallam. Da haka al-islahu bainan nas ne laifi wanda yake kawo gyara kamar da manzon Allah bayyana cikin hadisi.